بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد
صلى الله عليه
وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Litinin, daren da muke karanta tafsir na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsirin da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta da hannunsa a zamanin rayuwarsa. Allah ji malam, Allah sanya masa wannan aiki a mizanin lada, ya yafe masa kurakuransa. Muna wannan karatu a masallacin Juma'ar Izala na ɗaya da ke birnin Gombe, a wannan jiha ta Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa dan wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam, Allah sa ya huta, Allah ya yafe masa kurakuransa. Muna ƙara addu'a ta alkhairi da fatan nasara bisa ayyukan da ake yi ga jagoran wannan aiki a halin yanzu, Khalifan Malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa nasara, Allah ya albarkaci zurriya. Sauran jama'a da suke taimakawa malam, majalisu guda biyu na malamai da na gudanarwa da na agaji na uku, muna addu'a jagororin waɗannan majalisu, Allah shi musu albarka, Allah ya albarkaci rayuwarsu, kurakuransu Allah shi yafe musu. Sauran jama'a da suke taimakawa da ilimi da dukiya da matsayi da addu'o'i, muna addu'a Allah ya karɓi ayyuka mai baki ɗaya.
Amin.
Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To yau muna 12 ga watan Jimadal Ukhra, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Yana daidai da 25 ga watan 12, 2023, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Allah taimake mu.
Amin.
Idan kuka ji ina yawan mantawa da sunan ko ranar watan da ake karɓan salary ɗin nan, January, February, March, akwai dalili. Yawa, kaga wani ai ba zai manta ba. Yawa, Allah ya ƙara mana albarka baki ɗaya. To, makon da ya gabata mun karanta Suratul Asr, surar da ahli sunna suka ce da ita kaɗai Allah ya saukar da ta isa, domin ta ƙunshi komai. Tunda imani ne tushe, ayyuka na ƙwarai sun shafi dukkan ayyukan da Allah ya umarni. Wasiya da yin gaskiya ya shafi dukkan mu'amala. Wasiya da yin haƙuri ya shafi dukkan yadda jagora zai jagoranci da yadda wanda ake jagorantarsa zai biyayya. Sai an yi haƙuri duka. Ina fata an gane. Allah taimake mu. To, ci gaba a sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة، الذي جمع مالا وعدده، يحسب أن ماله
Na'am.
كلا لينبذن في الحطمة، وما أدراك ما الحطمة، نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة.
Na'am.
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Allahu akbar.
Ta ga wannan sura, suratul humaza, makiya aw madaniya, wa hiya tis'u ayat, ayoyinta tara ne. Tubayyinu halal khasiri, tana bayanin halin hasararre, sahibul akhlaqi zamima, ma'abucin ɗabi'u na zargi, wa ma'alahu, da kuma makomar wannan mai muguwar ɗabi'a. Wa zalika munasabatuha lima qablaha huwa mawdu'uha ar-ra'isi. Saboda haka dangantakarta da surar da take kafin ita, suratul asr, huwa mawdu'uha, shine kanun bayananta. Ma'ana waccan sura ai mun karanta mawdu'uha ar-ra'isi, inda muka ce annayu an tadyi'ul umuri fi ghairi ta'atillah, an hana a tozartar da rayuwa a cikin abin da ba bin Allah ba. Ma'ana ai ta shargalle, ana sharholiya, an manta da Allah, an manta da duniya. Haka kuma suratul da ta zo kafin wannan, Ita ma an manta da lahira.
an manta da lahira.
Ita ma tana da alaka da wannan sharholiya da ake yi har a ziyarci kabari, hatta zurtumul maqabir. Allah taimake mu.
Amin.
To ya ce bismillahir rahmanir rahim. Muna wannan karatu da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Rahamarsa a duniya kowa da kowa, komai saban mutum, in lokacin mutuwarsa bai yi ba, Allah ba zai ɗauke shi ba. Komai kafircin kafiri, sai lokacinsa ya yi. Komai imanin mai imani da aiki mai kyau, in lokacin ya yi ba za a jinkirta masa ba. Saboda haka ni'imarsa da yake bayarwa ga waɗannan ɓangare biyu, mumine da kafirai, kowa tana shafarsa a duniya. Ar-Rahim, mai jin kan muminai a lahira su kaɗai, domin in kafiri ya yi aiki mai kyau ma, ko ya yi kyauta, ko ya yi wani abu mai kyau, ya sada zumunci, ya kyautata wa al'umma, Allah zai biya shi ne a duniya. Eh, Allah ba zai tozarta aikinsa ba. Inni la udhi'u amala amilin minkum min zakarin aw unsa. Allah ya ce ba zai tozarta aikin kowa har da kafiri. Ma'ana ba zai tozarta ba, ba zai ki bashi sakamako ba, har kafiri, min zakarin aw unsa. A ina za a biya muminai in Allah ya ga dama? Duniya da lahira, riba biyu. Wani kuma a ajiye masa gaba ɗaya sai ya ce to, amma ai mun fi son wanne?
Duka biyu. Atina fid dunya hasana wa fil akhirati.
Mun fi son rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mun so a gauraya. Allah taimake mu.
Amin ya Allah.
To Allah subhanahu wataala ya ce wailun, matsananciyar azaba. An ce wani kwari ne a jahannama, tana ce masa wailu.
Ita ma jahannama tana neman tsarin Allah daga gare shi. Eh, shine wailu. To wannan mugun kwari na azaba ya tabbata ga masu saba wa Allah ta hanyoyi daban-daban da za mu ambata. Kalimatu azabin aw du'a'un, na'am, bil halaka. Kalmar azaba ce ko kuma addu'a ake yi musu da su halaka. Aw wadin fi jahannama, ko wani kwari ne a jahannama. Mubtada'un, wailun mubtada. Sawwagha al-ibtida'u bihi ma'a kaunihi nakira kaunuhu du'a'un alaihim bil halaka. Can inda muke yi ga waɗanda suke tsayawa in za a yi nahau, ban ce wanda suke gudu ba, suka ce an hana a yi wa nakira ya zama mubtada. To ya aka yi wailu nakira ne? Mana ce mubtada ne. Ina fata mun tuna wannan. To me yasa ya ce malam ya ce saboda addu'a ce a kansu. To idan jimla ta addu'a ce, to ana iya yin mubtada da me? Da nakira. Haka suka faɗa. Saboda haka a nan ya halatta wannan wailun ya zama mubtada, jimlolin gabansa su zama mai khabaru. Amma kalmar wala yajuzu ibtida bin nakira ma lam tufirka inda zaidin namira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kiram indana wa raghabatun fil khairi khairun wa amal birrin yazin wal yuqas ma lam yuqal. Da dan Maliku ya faɗa, Ibn Aqil mai masa sharhi ya ce akwai wasu wato nakira duk da ya kace bai halatta ba, amma shi ma ya toge wasu, ya ce akwai wurare wajen 30 da wani abu keɓantattu ya halatta in sun zo a yi mubtada da nakira. Ku kuka ce a riƙa faɗa daga lokaci zuwa lokaci. To sai ya ce wannan
Kuma a kaunihi
kamar na juya ko?
Likulli.
Yawwa, ya ce a likulli humazatin lumaza. Wannan ramin wuta ya tabbata ga dukkan mai zumɗe, mai yaface, mai ƙifce, mai duk wani abu da yake yi don ya aibunta wani. Kuna ji jama'a? Wato da hamzu da lamzu da ghibatu da sauran ghamzu da ghamzu, duk sifofi ne da mutane suke yi don su aibinta wani. Ƙibce da ido ake yi, yana nuna yana ya fice kuma da me? Zumɗe kuma fa?
Baki.
Da baki. Wanne ne ƙibce? Ai na faɗi ƙibce a nan.
Da shi aka fara.
Da shi na fara. To da sauransu, duk waɗannan a yi su don aibunta wani haramun ne. Amma ka yi ji bayanin malam, ji bayanin malam, a za ka sa ya ji ilimi. Ina fata na ji wannan halal ne. Ina fata muna tare.
Na.
Sai ya ce ai kathirul hamzi humaza kenan. Wal lamz ai al-ghiba. Lamzu dukkan su giba ne fa. Ai man yaghtabu an-nabi wal mu'minin, wanda yake giba, cin naman mutum baya nan. Idan mutum baya nan ya yi laifi, kana faɗa wa wani, shine ghiba. Ya aikata abin fa, sai kana faɗa, to shine ghiba, kana yin haram. Bai aikata ba fa, buhutani kenan, kai masa buhutani, yanka kiran ƙarya. Ya fi mai, ya fi riba, don bai yi ba kuma kana faɗa wa mutane cewa ya yi. To wancan da ya riga ya yi kake faɗa, to ai gaskiyarka ai ya riga ya aikata. Aka ce ina inda laifin ya zo? Inda laifin ya zo shine ai tun da ya iya mummunan aiki, ƙoƙari za ka yi ka yi masa wa'azi don ya bari. Ka je kana faɗa wa wani, ba so kake ya bari ba, don bai ji ba. Saboda haka inda laifin ya zo kenan. To wani ya ce, to ga wani in yana, ya zan je gunsa ma, yana mummunan aiki, zuwa gunsa ma ai aiki ne, ya zan yin faɗa masa? Sai aka ce akwai, idan kasancewa kai kamar ka, in kun tunkare shi da nasiha akan mummunan aikinsa ba zai saurare ku ba, sai ku yi zama ku ce, wane kan da Allah suwa yake saurara, suwa yake saurara? A ce suwa na suwa na suwa na, duk wanda kai wa magana zai saurare su. To ka ɗauki maganar ka kai wa waɗancan da aka ce yana sauraron su, ba riba ba ne. Ka nemi hanya ne wacce kake iyawa don a yi masa wa'azi. Ina fata muna tare. Saboda haka muna da matsaloli da yawa, musamman a wannan lokaci, a wannan zamani. Duk lokacin da aka yi hamzu ko lamzu, to ana so a aibunta wani ne, ko riba ko buhutan, ɓatanci ga ɗan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, wa laqad karramna bani adama. Hakika na daraja ɗan adam. Don me za ka zo kana ɓata abin da Allah ya daraja shi? Ina fata muna tare. Saboda haka ƙoƙari za mu yi mu tausayawa mai mugun aiki. Tausaya masa shine a yi masa nasiha don ya daina. Kaga kenan ashe maganar wa'azi, maganar nasiha, maganar da'awa sai su malam wani. Kai ma ai ka ga wani yana mugun aiki, ko ba gani ba kai? Kuma abokinka ne ma, ba za ka ce wai ba za ka iya masa magana ba. Wani ma ƙasa da kai yake. To ina maganar ka je ka faɗa wani? Muna ji jama'a? To mu lura da wannan da kyau. ‘Yan uwana ɗaliban ilimi, mu dage. Fi kulli asrin wa makanin. Allah ya cika malam. Yace wannan karatu ba wai ya tsaya ya gama zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, a kowane zamani, a kowane wuri. Mana a kowane zamani har ƙarshen duniya, a kowane gari, a kowane ƙasa, a kowace jiha, a kowace ƙasa, akwai a kowace nahiya. Karka ce ai wannan na mutanen Makka ne. Don an ruguza wannan da kulle makamin. Zamanin kuma an ruguza ka ce ai yanzu lokacin siyasa ne, ba in ka ce ba za ka yi giba ba, ai ba zai yiwu ba.
To zamanin an ruguza wannan magana ta. Muna tare?
Alladhi jama'a.
Yace allazi jama'a malahu wa addada.
Malan.
Ma allazi jama'a malan wa addada. Allazi jama'a bitakfif wa quri'a bitashdid litakthir. Allazi jama'a malan, jama'a malan ya fi jama'a malan yawa, ya tattara dukiya, shine bitashdid. Ina fata an gane. Asahu waja'alahu uddatan li hawadith ad-dahr.
Na'am.
Ya kiyaye dukiyar, ya sanya ta ta zama tattalin faruwar matsalolin zamani, tattalin kar matsalolin zamani su same shi bai ko bai da dukiyar. To wannan kenan an hana tara dukiya? A'a. Me aka hana? Abinda aka hana a tara ta, a taskance ta. Ina haƙƙin Allah? Babu. Ina taimakon musulunci? Babu. Ina taimakon yan uwa? Babu.
Haram.
Ina taimakon wane? Babu. Kuma in aka tashi nema, babu lura da taka tsantsan a samu dukiyar halal, kowace ta zo. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Kuma wannan fassara ita ce fassarar magabata, don kai za ka ga cewa magabatan da yawa masu ɗumbin dukiya ne. Kenan ba hana dukiyar, ba ta hana dukiyar aka hana ba, da sai ka ce sun yi laifi yayi. To ba wannan ba, a tara ta a hana ba da haƙƙin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu malin ala zaharil ardi mahama kathura in ukhrija fihi wa minhu haqqullah fa huwa laysa bikanzin. Duk dukiya komai yawanta, in aka tara ta, in an ba da haƙƙin Allah a ciki, to ba kanzu bace. In aka ba da haƙƙin Allah, ba kanzu bace, ta fita daga waccan fassara. Idan an hana haƙƙin Allah, komai ƙanƙantar ta kanzu ce. Walazina yaknizuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'adabin alim. To kanzu kenan, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. To nan kaga anan alladhi jama'a malan wa addada. Na'am, yahsabu li jahlihi anna malahu akhlada. Yana zato da jahilcinsa, yana zaton cewa wannan dukiyar za ta dawwamar da shi, ja'alahu khalidan la yamut, za ta sanya shi dawwamamme baya mutuwa. Kalla, sam, rada'un kenan, rada'un lahu an husbanihi zalika. Ana masa tsawa daga wancan zato nasa. Ba haka ba ne, zatonsa ba gaskiya ba ne. La yunbazanna fil hutama, wallahi ana jefa shi cikin wutar hutama. Ai jawabu qasmin mahdhufun, ala la yaqruhanna fil hutama, za a jefa cikin wutar hutama allati ulqiya fiha, wacce aka jefa shi a cikinta. Ana an riga an jefa shi ma.
Na'am.
Saboda me? Saboda jefa shi tabbas ne. Wa ma adraka a'lamaka mal hutama, me ya sanar da kai mecece hutama? Narullahi almuqada, wutar Allah ce wacce ake kunna ta. Au ya hama me ce?
قال فرعون يا هامان.
Fa'auqidni ya Hamanu ala tini. Kai Hamana, ka kunna mun wuta akan yumbu, zan yi ƙonannen block in yi dogon gini. Kaga dabarar A ƙona block don ya yi ƙarfi, a yi bene, a yi kaza. Ƙur'ani ya gama da shi tuni.
Gaskiya.
Yanzu ake cewa ƙonannen block kuɗinsa kaza. Ƙur'ani ya gama da wannan. Sai an ƙona shi ya yi ƙarfi ake iya yin dogon gini. To shi ne kunnawa. Kuna ji, jama'a?
Na'am.
To saboda haka ya ce Al-musa'ara, wacce ake rura ta, sa'ira kenan, daga sa'ira, mai ruruwa, allati tatali'u 'ala al-af'ida, wacce take tsinkaya akan zukata, ay tashrafu ala al-qulubi, tana ɗaukaka akan zukata, wa tahriquha, ta ƙone zukata.
Narullahi.
Muna ji? Ashaddu min alami ko alamuha ashaddu min alami ghairiha lilufatiha, lilufat ko lilutfiha. Alamuha ashaddu min alami ghairiha lilutfiha. Ita wutar, ita wannan kenan hudama, bala'in zafinta wane watanta? Watanta na da ɗan tausayi kaɗan, amma ban da wannan. Wacce tana da ɗan luɗufu, amma hudama mai kakkaryawa kenan fa.
Subhanallah.
Ba ƙona kawai take yi ba, har da kakkaryawa da yamutsawa.
Subhanallah.
Innaha alaihim, ita wutar a kansu, jam'u damir riayatan lima'ana kull, da ya ce ha, ya ce alaihim, him kafirin ake nufi, dan ya zo da ma'anar kiyaye. Wailun li kulli kenan, kulli ba mutum ɗaya ba, kowa. Saboda haka sai ce maka innaha alaihim, ba zai ce alaihi ba, don humazatin lumazatin yawa ne da su. Muna tare? Mu'sada, abar kifawa ce, ay bil hamzati wa quri'a bil wawi, musada badlahu ay mutbaqa, za kulle, kamar yadda za a samu ƙwariya a kife 'yan tsiyaki, ko ka samu ƙaton wani abu ka kife abu mai rauni. Mu'usada. Ina ji jama'a? Fi amadin bi fatahil harafaini wa quri'a bi dhammihima, fi umudin mumaddada, fi umudin, cikin gimshikai. Al'amad ginshiki, umud da yawa kenan, ginshikai fila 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 irin wannan masallacin nan kenan, za a yi fila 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 fila, sannan a zuba wutar a rufe su a ciki. Kuma wannan fila ɗin mumaddada, miƙaƙƙu, ba wanda wani karkace. Sifatun lima qablaha fatakunu an-naru dakhilul umudi, wutar sai ta zama a cikin waɗannan gimshiƙai ɗin, sai a kife su. Kenan wuta idan iska tana shiga ta, watakila wanda yake ciki zai ce da ɗan dama-dama, amma a kife ba inda bala'in wutar zai fita, ba inda sanyin ni'imar waje ya shiga. To musiba ta kai musiba. Allah tsare mu. Jama'ar musulmi, wannan sura tana yi mana faɗa akan abin da aka mai da shi sana'a a yau. Wallahi wani sana'arsa ya zai bata wancan, sai a bashi wani abu. Eh, In ya tashi ya koma gun wancan. Kai, ai wane kaza kaza kaza, ya faɗi maƙarya. Don me? Don wannan da ake faɗawa ya ji daɗi. Musamman ma in ya sa akwai ɗan rashin jituwa tsakaninka da wane. Sai ya zama sana'ar wasu. To wani kuma haka kawai aikin banza, ba abin da zai samu, amma zai yi ta yi, ya yi ta yi, ya ɓata wancan. Kuma duk abin da yake jawo wani kusan ne, wallahi rashin aikin yi. Ina kake da lokacin zama a banza? Lokacinka duka da na ibada, daga na ibada sai na neman abinci, sai na taimakon yan uwa, sai ziyarar marasa lafiya, ga sunan ba iyaka. In ka je asibiti kana so ka gaida wani, sai ka gaida mutum 10. Dan kana mutane ce malam, sai ka wayo ce ni ne wani. Wallahi tallahi mukan mun je to Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
To irin wannan yaushe yake da lokacin ya zauna ya ta zagin mutane? Allah subhanahu wataala ya yi tsawa akan aibunta mutane, ayoyi daban-daban daban-daban a cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuha bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal ladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismul fusuq ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Wannan sukhriya, izgili, duk nau'i ne na batanci. Allah ya ce kar maza su yi wa junansu izgili, mata ma haka. To kar maza su yi wa junansu, kar mata su yi wa junansu, to mace ya halatta ta yi wa namiji, ko namiji ya halatta ya yi wa mace, duk an hana. Wanda kake masa izgili, shi ba kowa ba ne, yanzu ma kaza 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 da ya samu din ma ai kaza ne. Wai ya ce zai samu kaza, bari mu gani. Asa ya kunu khairan minhum, ya kusata ya zama wannan da kake izgilin ya fi ka agun Allah. Wala nisa'un min nisa'in, su ma haka asa an yakunna khairan minhun. Allah ta wala talmizu anfusakum, kar ku ya kanku lamzu, allamzun nan da aka hana, kar ku ya kanku. Wala tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da mugun laqabi. Ya ayyuhal munafiqu ta'al. Wannan sai yara yan tasha marasa tarbiyya nake nufi. Sunan su daban-daban, abin da aka sa musu a gidansu, aka raɗa suna mai kyau, ya canja sunan yanzu. To, ya juju ko? Akwai yaro ya juju.
Kai.
Allah sarki, eh, haka san me ya juju ma.
Bai sani ba. Mufsiduna fil
Kuma kowa ya sani zai yadda, don shi ba damuwarsa ba ne ya ce ina mai kyau. To, wala tanabazu bil alqab bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Tir da suna na fasikanci bayan imani. In da aka imani to canjawa ma ake yi inda an samu gun suna. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya canjawa mutane da yawa sunaye. Ya ce suna na kaza, ya ce a yanzu kai ne kaza. Wancan sunan fasikanci ne, tur da shi. Da kuma matsalar mu yau, mutum sai ya gama sa suna sai ya zo ya tambaye ka, akar makallahu ne sunan suna kaza yana da kyau? To ka je ka ce ba kyau ya canja, kaga shine gaskiya. To shin da ya tambaya kafin ya sa, da sai ya sa ya tambaya, wanne ya fi muku sauƙi duka?
Kafin ya sa, kafin ya sa.
Saboda haka a riƙa tambaya sunaye malam. Wato da can agun gardawa ko tsangaya an kira alaran ma sa suna, inda Allah ya sa ya tuna a lokacin ko inda ya darasu sumunin da ya darasu sai ya ce sunanta Alafa ma.
Lawan. Ko lawan zalla.
Eh, lantana qala fa ma sunanta.
Akwai lawanzana ma.
Law anzalna hadha alquran.
Alaikum.
Walamu. Wataƙila wannan ya tuna ko kuma yau darasin wannan izin yayi ko nisbin ko rubu'in.
Dan dama dama.
Allah sarki. To ga sunayen annabawan Allah, ga sunayen sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, mazansu da matansu. Sai ya kulu. To Allah subhanahu wataala ya hana wannan. Ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Me ce?
Wala tajassasu.
Wala tajassasu. Jassasa, malamai sun yi bayani akan tajassusi. Shin jassasa shine neman bincike na al'auran mutane don a bata su? Jassasa. Akwai hassasa. Hassasa, malamai suna cewa yin hakan da hissunka guda biyar ɗin nan, ka yi amfani da su ka ɓata wani, shine wala ta hassasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisi ce wala tajassasu wala tahassasu. Muna ji jama'a? To wannan duka malamai sun yi tsawa akai. Malaman tafsiri suka ce at-tajassusu al-bahth an uyubil muslimina wa awratihim, neman wato aibin musulmi. Banda masifa, ana neman wanda laifi aka yi ayi wa'azi akai don a tuba, kai kuma kana nemo aibin ko don ka ɓata musulmi, bai yi aibin ba ma. Wata hassasu talabu shay'i bil hassa, nema abu da hissu al-hawas al-khams. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce duba liman shaghalahu aibuhu an uyubin nas. Duba akasin wailu. Aljanna tana marhaban lale. Duba, aljanna tana marhaban lale, ko kuma katuwar bishiyar aljanna mai ni'ima. Saboda haka tana marhaban lale liman shagalahu aibuhu an uyubin nas, ga wanda laifinsa ya shagaltar da shi daga kallon laifin mutane. Shi kansa kawai yake duba, na yi kaza, ba ruwansa da ya wani ya yi kaza, shi ya shagaltu da neman laifinsa don ya tuba. Wa wailun liman nasiya aibahu wa tafarraga li'uyubin nas. Azaba ta tabbata ga wanda ya manta aibinsa ya kadaitu da ambaton laifukan mutane. Fal awwalu alamatu sa'adati, na farkon ya shagaltu da neman laifinsa don ya tuba, baya neman binciken laifin mutane. Au alamatu sa'adati, alama ce ta dan aljanna ne shi. Wa thani alamatu shaqawati, shi kuma akasin wancan ne, alama ce ta shiga wuta.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tajassasu wala tahassasu, shine bayan da muka yi. Wannan duka ya zo muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun yi ittifaqi akan wannan. Saboda haka duka ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'ashara man amana bi lisanihi, ya taron waɗanda suka yi imani da harshe kawai, walam yadkhul al-imanu qalbuhu ko qalbahu, walam yadkhul al-imanu qalbahu, imani bai shiga zuciyarsa ba. Wala taghtabu al-muslimina, kar ku yi gibar musulmai. Wala tattabi'u awratihim, kar ku bibiyi al'aurarsu. Bin al'aura shine abin da ya ɓuya yake yi a ɓoye, a sai har yanzu da sauran ɗan kunya a zuciyarsa, ko ba haka ba? Ka je ka ce sai ka je sai ka leƙo, an hana. Fa inna man ittaba awratihim tatabba Allahu awratahu, wanda duk ya bincike al'auran mutane, Allah zai bincike al'aurarsa. Saboda haka man tatabba Allahu awratahu yufdihuhu fi baitihi, wanda Allah ya bibiya al'auransa, Allah zai kunyatar da shi a gidansa, Allah zai kunyatar da shi a gidansa. Hadisun hasanun.
To saboda haka jama'ar musulmi, kamar yadda muka faɗa, aji ana faɗan aibin wani, aibin wani, ba daidai ba ne. Allah ya ba mu ikon tuba. Kuma alama ce ta wato duniya ta ruɗe, ko al'ummar mutanen duniya sun ruɗe za a ce. Lokacin da kake da wanda ake kawo masa sukan mutane yana da hankali, sai ya ce, kai, anya wanda ya kawo mun laifin wane wanan nan ba zai ɗebi nawa ya kai masa, ya kai wani ba. Zai sanasa kenan. Mun sha faɗa, abin yana da magani da za a yi maganinsa kat. Ai wane ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, ya aikata kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ce wane ko eh to ya yi. Don Allah jira ni. Yar ka buga waya, sai wani da Allah na neman ka. Lafiya ce, lafiya kalau, da Allah ka zo yanzu yanzu. Da to ina zuwa. Shi ɗan gulma sai ce iya sauri zai tafi, ce a da Allah ka jira shi. Ya jira, sai ga mutum ya zo, ce da Allah ɗan gulma, maimaita min abin da ka faɗa ɗazu. Ga mai abin a gaban mai abin.
Kira shi da Da sunan yanka.
Kana tsammanin idan aka yi sau biyu, sau uku, za a sake kai masa? To in ka ga mutum ana kai masa gulma, shi ma ɗan gulma ne. A sha faɗan wannan. Daɗin gulmar yake ji, shi yasa ake kai masa. Da za a kai gulma ka fatattaki mutum, ko baka kira mai abin ba, ka fatattake shi, ba zai sake dawowa ba. To wanda kaga ana yi masa gulma, ɗan gulma ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Allah ji kan Shehu Mika'il Muhammad ya ce kaga mai kwaɗayi, shi ya san gidan mai rowa.
Arama akwai Alhaji Haruna Musa.
Ya ce ina ruwanka da shi?
Alhaji Haruna Musa ba ka san shi?
Shugaba?
Ai.
In ba ka da kwaɗayi ba sai ya ta rowarsa ba, ya je haɗu da Allah.
Ƴan uwansa mutum 10 da suka zo daga Neja. Suka zo kwana a wajen sa.
Kun ga waɗannan abubuwa duk ga karatun nan a ƙasa.
Gida. Sallah su 12
Mun tsallake, muna ga kaman mun bar shi a baya.
Ko kidnapping. Akwai a can?
Eh, su.
Wa yahrumu alaihi al-kadhib wal ghibatu wan namimatu wal ujubu wal riya wal riba waz zina was sum'a wal hasad wal bughd was sukhriya wal riya wan nazar ila al ajnabiyya والتلذذ بكلامها وأكل أموال الناس وأكل بالشفاعة أو أكل بالدين.
hannunsu.
الأكل بالشفاعة أو أكل بالدين. Akwai Al-Miskul Azfari, Sharh al-Akhdari. Allah ya sa wata ran a samu daman karanta littafin nan. Ya yi wa ahal duk abin da ka sani, kowanne da ayarsa da hadisansa, kowanne da ayoyi da hadisai. To kaga idan mutum yana son gaskiya, ya zai ce abin da mai Akhdari tun da bai ce qala Allah ta'ala ba, tun da bai ce qala Allah ta'ala ba, ai bai faɗi gaskiya ba. Kala Kato sunansa, littafin wai sunansa me? Kala Kato, tun da bai ce qala Allah ba. To kuma qala Allah kowa ne zai riƙe maka qala Allah? Yayi dan yara ƙanana, yau zaka ce masa qala Allah, yau za su riƙe? Yayi dan wanda suka girma ba su sani ba. Allahumma bai iya faɗa da kyau ba, ko babu?
Kai kai.
A to ana so ga ka kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ba ya fi sauƙi ba? Dan Allah ‘yan uwana ɗaliban ilimi, ku nemi wannan littafi Almisku Al'azfari. Ni a Madina muka saya a Jami'atul Islamiyya. Almisku Al'azfari kawo ku gani. Kuma littafi ne ƙarami, kuma ana samu a garin, a ƙasar nan. Da kowanne ya ce min ya saya. Yana da kyau, iyakar kyau. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk waɗannan abubuwa, wala yahillu suhbatu fasiqin wala mujalasatuhu li ghairi daruratin wala yatlubu rida al-makhluqin bi sakhti al-khaliqi wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Duk ayoyi ne da hadisai. Ai Da yake duniyar ta fara ɗan samun matsala ko kuma mutanenta, sai ake komawa ake bin irin waɗannan littattafai da yake waɗanda suke sukan su jahilansu ne, sai ake nuna musu cewa to fa kaza da ya ce ɗin nan ga ayar, kaza da ya ce ɗin nan ga ayar. Kamar yadda wannan Sheikh man wanda ya yi Halul Masail, shi ma na Akhdari, shi ma irinsa ne. Amali, shi Amali yake, ya ce Amali wasu mutane sun fito suna zagin fiqihu, mutashaddiquna, masu cika baki. In ce fiqihu kaman ahzabu siyasiya ne ko kuma kaman turku ne, kaman waye, ya dinga sifantawa dai kaman Ahlul kitabi da Allah ya ce la taghlu fi dinikum, wai su ne fiqihu muka malam fuqaha. Yace haka ake faɗa a ƙasar mu nan a Mali, shekara ta kai 30 ko 40 da zuwa yanzu ya rubuta littafin. Ashe nan ma bai daɗe ba zagin fiqihu a nan bai daɗe ba kenan. Allah ya tsare mu. Saboda haka jama'a, shine malam kullum yake bayani, na yi bayani a nan da yake jan hankalin mutane a koma karatu mai tushe, karatu mai manhaja, ba kame-kame ba. Da kuma girman kai da yake dawo mutane yawanci karatun syllabus da takardar shaida ta iya da kaza, a karanta kaza da kaza. To, Allah sarki. Al-Sheikh Ismail Idris rahimahullahu ta'ala ya ce ash-shahadatu al-aqidatu as-salafiyya khairun min ash-shahadati al-alamiyya. Al-aqidatu as-salafiyya khairun min ash-shahadati al-alamiyya. Akwai wata jarida Al-Burhan, aunin malam yana nan a jikin, ina da ita har yanzu. Aƙida ta mutanen ƙwarai magabata ta fi alheri fiye da shaida ta duniya, ka yi ilimi amma ba aƙida. Ko ba haka ba ne jama'a? Allah taimake mu. Wannan wurin ma in Allah ya ba mu dama mu sake ƙarin bayani a kai. Surorin nan na ƙasa-ƙasan nan mu dage don Allah, gashi kusa da baki ne su, manansa yara wanda ya fara karatu duka zai fara ta nan saboda sauƙi. Allah taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya?